Tunda dai duk wannan abin da take yi a script aka bata. Duk wani abin da mutane suke ganin tana yi ba wai dan raɗin kanta ba ne ba, dan jin daɗin ta. A'a, script ne ya bata. To gaskiya ra'ayi na maybe zai iya bambanta da mutane. Mutane da yawa sun fi so a haɗa ta da jarumi Shah Rukh Khan, kuma haɗin sa yana cikin perfect haɗi da ake so yanzu saboda nasara ne, yana bada abin da ake so. Amma ni gaskiya na fi son haɗin su da Ranveer Singh, mijinta a yanzu kenan. Mijinta yana son ta sosai da sosai, dan duka jaruman da suka auri jarumai 'yan uwansu. Gaskiya dai mutane da yawa suna son soyayyar Deepika da Ranveer Singh. Irin yadda dai ko a show ne haka da dai irin haka performance na award haka yadda.
A yau muna tare da ɗaya daga cikin magoya kuma masoya jaruma Deepika Padukone, wadda tana cikin jigajigan wanda suke goyawa ita wannan jaruma baya. Za mu taɓa alli da ita akan ita kanta jaruma Deepika Padukone ɗin, irin fina-finan da ta yi da kuma halin da take ciki. Shin kai tsaye za mu shiga cikin shirin, da wa muke tare ne a daidai wannan lokaci?
Tom, assalamu alaikum. Sunana Nana Hauwa.
Nana Hauwa, wannan shine aka fi sanin ki yanzu?
Ya, an fi sani na da Nana Hauwa, shine sunana.
To Nana Hauwa, ga ki a cikin shirin sharhin fina-finan Bollywood. Kin ji dai maudu'in namu, batu ne akan jaruma Deepika Padukone. Shin a taƙaice wace ce jaruma Deepika Padukone?
To jaruma Deepika Padukone dai jaruma ce da ta fara fim a 2007 da fim ɗinta na Om Shanti Om. To a wannan fim ɗin dai aka fara saninta, wanda jarumi Shah Rukh Khan shine ya introducing nata. Shine fim ɗinta da aka fara saninta da shi. Amma dai kafin shi akwai wani fim da ta yi a can Tollywood, Aishwarya, amma ba kowa ne ya san wannan fim ɗin ba gaskiya. Om Shanti Om dai shine popular fim ɗinta da shi aka fara saninta a Bollywood.
So jaruma Deepika Padukone ta yi fina-finai da dama. A ke a matsayin ki na masoyiyar jaruma Deepika Padukone, wani fim ne nata wanda kai tsaye zaki iya cewa shi ne ya sa miki ta soyayyar jaruma Deepika Padukone a ranki?
Ok Tom, gaskiya dai tun a fim ɗinta na farko Om Shanti Om, to ni tun da na ganta na ce na yi jaruma. Da gaskiya before ita jaruma ta jaruma Aishwarya Rai ce. To tun da ta zo kuma a 2007 ɗin nan ta zo da fim ɗin Om Shanti Om, na ce a'a kai, ai nan zan dawo ga jaruma na gani. To a nan dai tun daga nan dai na fara supporting nata gaskiya.
To kamar wani fim ne wanda za ki iya cewa shi ne ya ɗaukaka jaruma Deepika Padukone aka san ta ko ina a duniya?
Eh, a fim ɗinta ne na farko gaskiya, shine fim ɗin da ya fara aka fara saninta, kuma kaga fim ɗin daman nasara yayi, blockbuster ne, ita da nasara ta fara. Kaga shi blockbuster ya zama Om Shanti Om. To sai kuma suka zo suka yi irin su Chennai Express, suka yi irin su Happy New Year. To yana cikin manya-manyan fina-finan da ya sa gaskiya aka santa, ga irin su Padmavat da irin su Ram Leela dai, duk dai ya sa an santa sosai da sosai.
Wannan haka yake. Kamar idan muka koma ɓangaren abin da ya shafi jarumai maza, wane jarumi ne wanda kike tunanin kin fi so ki ga an haɗa su ita jaruma Deepika Padukone, wanda idan aka yi haɗin ke kanki kin fi so kuma mutane sun ma fi buƙatar a haɗa su?
To gaskiya ra'ayi na maybe zai iya bambanta da mutane. Mutane da yawa sun fi so a haɗa ta da jarumi Shah Rukh Khan, kuma haɗin sa yana cikin perfect haɗi da ake so yanzu saboda nasara ne, yana bada abin da ake so wa. To wannan haɗin mutane sun fi son su. To amma ni gaskiya na fi son haɗin su da Ranveer Singh, mijinta a yanzu kenan. Na fi son haɗin su da ita gaskiya.
To amma me yasa kika fi son haɗin jaruma Deepika Padukone da Ranveer Singh? Duba da cewa da yawan mutane za su ce haɗuwar su da jarumi Shah Rukh Khan ya fi ba da ainihin abin da ake buƙata. Kuma a gefe ɗaya ma ko da ɓangaren cinikayyar fina-finai, a kusan duk fina-finan da suka yi tare da jarumi Shah Rukh Khan za ki ga fina-finai ne wanda suka yi hit suka zama blockbuster. Shin menene dalilin ki na cewar ki haɗa ta da jarumi Ranveer Singh?
To ba wani dalili dai, kawai ni dai a nawa ra'ayin na fi ganin sun fi dacewa gaskiya, haɗin nasu ya fi. Kuma shi ma ai duk fim ɗin da suka yi duk successful film ne, irin su Padmavat, irin su Ram Leela, ai kaga su ma fina-finan da suka yi duk nasara ne, shi ma haɗin nasu yana nasara, kuma yana cikin shi ma Ranveer Singh ɗin yana cikin jarumin da haɗin su yana kyau sosai. Amma dai mutane gaskiya sun fi ganin haɗin su da shi jarumi Shah Rukh Khan ɗin. Ni ma yana min kyau sosai dan aka cire Ranveer Singh ɗin sai nasu, amma ni dai na fi jin daɗi in na gan su tare.
Na'am. Idan muka koma ɓangaren haɗuwa a auren ta jaruma Deepika Padukone da Ranveer Singh, kusan wani aure ne wanda aka yi shi wanda ke cike da goyon baya daga mutane makallata fina-finan Bollywood.
Wasu da dama suna ganin cewar kamar haɗuwar tasu ba ta yi ba, wasu kuma suna ganin kamar haɗuwar tasu ta yi. Shin ke a matsayin ki na magoyiyar bayan kuma fan ɗin jaruma Deepika Padukone, ya kike ganin wannan aure da kuma wannan haɗi nasu?
To ni dai a matsayina gaskiya auren su ya mun sosai, haɗin su ya yi kyau sosai da sosai. Kuma mijinta yana son ta sosai da sosai, don duka jaruman da suka auri jarumai 'yan uwansu. To gaskiya dai mutane da yawa suna son soyayyar Deepika da Ranveer Singh. Irin yadda dai ko a show ne haka da dai irin haka performance na award haka yadda yake nuna mata so da ƙauna haka a bainar jama'a. To gaskiya babu wani couples dai a yanzu da suka kai su. To ni dai for me gaskiya haɗin auren su ya mun sosai da sosai kuma sun dace yadda ake buƙata. To amma ka san mutane kowa da ra'ayinsa, ko? Ba za a hana mutane faɗar ra'ayinsu ba, kuma maybe za ka ga wani wannan abu ya mishi, wani kuma bai mishi ba. To mutane da yawa suna ganin dai kamar ba su dace ba, kamar shi Ranveer Singh ɗin bai dace da ita ba. Shine tunanin da mutane suke yi a za a ce kamar ta superstar a yanzu a ce kamar ta ta auri Ranveer Singh. Shine tunanin mutane suke ganin wai kamar ba su dace ba. Amma ni da a ganina gaskiya sun dace.
To amma kamar wasu daga cikin magoya baya kuma makallata fina-finai dai suna ganin kamar ita jaruma Deepika Padukone kamar ba ta son jarumi Ranveer Singh. To amma ya kike kallon
Ba son shi ne ba ta yi ba, tana son shi, ka gane? Sai dai a iya cewa ko wataƙila son da yake mata ya fi son da yake mata yauwa, eh, ya fi nashi, ya fi wanda ita take mishi, shi ya fi son ta kenan. Amma wai ba a ce ba ta son shi, to ba ta son shi za ta aure shi ne? Inda ai ba wanda ya mata dole.
Gaskiya ne. A baya bayan nan akwai wata irin al'amura da suke faruwa ga ita jaruma Deepika Padukone a musamman wasu daga cikin fina-finanta. Mutane da dama suna ganin cewar kamar ma ba ta nuna cewar tana da aure a fim, irin yadda take mu'amala da maza musamman wanda aka haɗa ta fim ɗaya da su. Ana ganin kamar ya shallake iyaka musamman ita a matsayinta na wadda take da aure. Ko a yau ma dai da aka saki akwai teaser da aka saka ta fim ɗin Fighters, wato an ganta tare da jarumi Hrithik Roshan a irin wani yanayi wanda zaka ce ba za ka yi tsammanin cewa tana da aure ba. Shin a matsayinki na fan ɗin jaruma Deepika Padukone, me kike gani akan ita wannan ɗabi'a da jaruma Deepika Padukone take yi?
To mutane ne dai suke ganin kamar ɗabi'an ta ce haka, ko kuma wai dan raɗin kanta ko dan ra'ayin kanta wai take yin haka. Amma ba haka bane ba. Tunda dai duk wannan abin da take yi a script aka bata. Duk wani abin da mutane suke ganin tana yi ba wai dan raɗin kanta bane ba, dan jin daɗin ta. A'a, script ne ya bata, kuma duk abin da aka bata a wannan script ita shi za ta yi amfani da shi. To ita wannan ai ba laifin ta bane ba, script ne ya zo da hakan, to shi yasa ta yi haka. Kuma ban san me yasa ba dai irin in wannan abun ya zo dai haka a fim ɗin, in zan iya tunawa ma a fim ɗin jarumin Shah Rukh Khan a Pathaan, a waƙa Besharam, shi ma haka aka ta ringa wannan trending ɗin nan. Ban san me yasa ba nata in ya zo, ko dan ta fara zama superstar ne.
Amma ai a iya cewa akwai jarumai da dama da wanda suka yi aure kuma suke yin fim ɗin ba sa irin abubuwan da take yi. Shin ba kya ganin cewar kamar ba ta ɗauki shi mijin nata da muhimmanci ba, kuma a iya cewa ta shallake iyaka?
Ba haka bane ba, ba wai bata ɗauke shi da muhimmanci ba, tunda duk abin da za ta yi ai da sanin shi kuma yana gani, kuma wani zubin ma shi yake bata supporting, ko ba haka ba? Kaga ai ba a ce wai bata ɗauke shi da daraja ba ko wani abu dai makamancin haka.
Amma ba kya tunanin kamar wataƙila ta fi ƙarfin shi ne, babu yadda zai da ita, shi yasa kawai take yin abubuwan da ta ga dama musamman a fim? Tunda an aka bata script ɗin ma matsayin ta na jaruma, za ta iya cewa wuri kaza wuri kaza a gyara shi ko a taƙaita shi ko kuma a cire shi tunda yana da aure da sauransu. Tunda mun ga akwai jarumai da dama kamar irin su Kajol, su kamar Katrina Kaif da irin su jaruma Kareena Kapoor, duka suna har yanzu suna yin fim kuma suna da aure, sannan ba sa irin wannan abubuwan da ita jaruma Deepika Padukone take yi.
To ka san shi kowane jarumi akwai lifestyle ɗin shi. Ka gane? To ba mamaki ita yanayin lifestyle ɗinta ne haka, ita tana ganin ai ba wani abu bane ba. Ka gane? Tunda kowa akwai yanayin shi. To na fi tunanin haka ne, kuma da ita kawai in dai script ya zo in dai ya mata, to kawai ko me aka ce tunda sana'a ce kawai za ta karɓa ta yi.
To kamar misali yanzu haka wani fim ne ita jaruma Deepika Padukone za ta fitar?
Eh to yanzu fim ɗin dai da aka saki yar teaser yau wadda ta hargitsa hazo, Fighter ne ita da Hrithik Roshan. To shi ne dai fim ɗin da zai fita, ina tunanin 2014 ne shi, 2024, shekarar da za mu shiga kenan, wadda za mu shiga yanzu. To shi ne dai recently fim ɗinta.
Kamar a kusan ƙarshe, wani kira za ki yi ga magoya baya kuma masoyan jaruma Deepika Padukone akan la'alla su ci gaba da goya mata baya ko kuma a'a, saboda akwai Maganganu da suke cewa da dama, wasu ma sun yanke shawara sun daina goya mata baya, musamman irin abubuwan da take yi da sauransu. Wani irin kira zaki ga su wayannan magoya baya wanda suke ganin kamar tana janyo musu abin kunya kuma tana janyo musu magana?
To, ba ma duka, ba wai magoya bayan Deepika Padukone ba, in general ma gaba ɗaya duk wanda yake supporting ɗin wani jarumi ya san jarumi yake supporting, ko ba haka ba? Jarumin ma wasu daga cikinsu, most of them ma ba musulmai ba, ko ba haka ba? Kuma ba malami ne na addini ba. Ka gani? To dan ka ga yayi wani abu wanda ya saba da kai, babu abin da ya dame ka da wannan. Kai dai kana son shi ne kawai a TV ka kalle shi ya nishaɗantar da kai, ko ba haka ba? To babu ruwanka da wai rayuwar shi ta bayan fage ko yayi wani abu a screen wanda bai kamata ba, kai dai shi ɗin kake supporting. Kuma duk wanda ya ce wai jarumi din yayi wani abu wai ya daina supporting ɗin shi, ko a ce yayi wani abu wanda ba daidai ba ya ce ya daina supporting nashi, to ina tunanin daman tun farko dai kamar dai ba supporting ɗin nashi yake yi ba. To mu dai wannan abin da ta yi can dai ma umma bata kyauta wa mijin nata ba, tsakaninsu da mijin nata sun fi kusa, ko ba haka ba?
Yanzu ke dai kina goya mata baya ta ci gaba da irin abubuwan da take yi?
Ba ina goya mata baya ba ne ba. Dan ni kaina wani ɓangaren bana jin daɗi haka ta zama ana topics akan ta, kowa ya faɗi magana mara daɗi dai haka, maganganu dai. Wani zubin ma mu kan ta fan ɗin ma nata, mu da mu ake danganta abu. Tunda wata magana da za a yi, ai ita ba gani za ta yi ba, ba ma ta san ana yi ba, mu fan ɗin ta dai mu dai za mu gani. To kaga a taƙaice dai, ko in ce a fakaice dai, da mu ake. To ba a hana ta sana'ar ta ba, tunda dai sana'ar ta take yi, ko ba haka ba? To amma dai da zan ganta zan iya cewa ta ɗan rage wani abun ko dan mu fan ɗinta kada dinga ja mana zagi, amma ta yi komai ba komai ba ne, sana'ar ta take yi.
To a ƙarshe da me zaki ja labulen shirin?
To abin da zan ce dai shine dai jaruman nan dai in sun yi wani abu wanda ya kasance mun ɗan gan shi bambara kwai, to mu sani fa wasu daga cikinsu da yawansu ba musulmai ba ne ba. To in sun yi hakan ba wani abun mamaki ba ne wai da za ka yi ta mamaki kai ta mamaki. A'a, za su iya yin komai don sana'a, saboda su wannan business na harkar films ma ya fi musu komai da komai. Komai, in na ce komai ina nufin komai, ya fi musu komai. To don haka akan shi babu abin da ba za su iya yi ba. Kawai mu so su haka a screen mu kalle su mu tashi kawai, shikenan an riga an wuce gun, ba wai mai ta bin diddigin su ba akan lamuran rayuwarsu.
To masu sauraro, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku da ita baƙuwar tamu.
Nana Hauwa nake cewa assalamu alaikum.
To ni Abdulhamid Abdullahi da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok, duka dai a cikin taskar Bollywood.